أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sabbata ga Allah maɗaukin sarki, khaliqus samawati wal ardi, fatirus samawati wal ardi, ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba. Tsira da amincin Allah sabbata ga manzon tsira din, farin jakada aikakke daga Allah, Muhammadu dan Abdullahi, salawatullahi wa salamuhu wa tabrikatuhu alaihi afdalus salatu wa atammu taslim. Ina farin cikin kasancewa ta a wannan katafaren birni mai albarka, birnin Damagaran ko Zandar, a wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Nijar, a wannan shekara ta 2016, shekarar musulunci 1438, hijira annabi Muhammad alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, a wannan babban markazi na musulunci, a wannan gari mai albarka, a wannan wato unguwa mai albarka, markazin Salahuddin. Godiya ta musamman ga iyayen ƙungiya da kuma jagorori, abokanan tafiya, waɗanda da su aka ta ɗauki ba daɗi da gwagwarmaya wajen tabbatar da sunna a wannan gari mai albarka. Allah musu albarka, ya saka musu da alherinsa. Godiya ta musamman ga wannan babban markazi na Salahuddin, wanda suka karɓi bakoncin mu, suka gayyace mu a ƙarƙashin inuwar su muka yi dukkan abin da muka yi. Allah musu albarka. Kuma wannan markazi muna addu'a Allah ya ciyar da shi gaba sama da yadda yake yanzu. Kuma muna fatan Allah ya ba mu lada da amfanuwa da ikon amfanuwa da abin da muka ji. Malamai da suka yi ta wa'azi tun daga jiya har yau da safe da yanzu ɗin nan, a yanzu haka ma akwai wasu malaman su su huɗu sun tafi wasu masallatan daban a garin nan, da wanda suka yi a nan yanzu, dukansu Allah musu albarka, ya musu sakayya da alheri. Lalle kam babu abin da za mu ce musu sai dai mu ce jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaikum. Da ke muna da program a yanzu ƙarfe 9 in an jima kaɗan a gidan rediyo, so zan kammala lokacin ne a zuwa lokacin da mun gama za mu wuce rediyo ɗin insha Allah, in ɗora akan abin da 'yan uwana suka faɗa. Bari na yi amfani da wannan dama in dasa magana ta akan magana da ɗan uwa Malam Yusuf ya yi, shine bayani akan ilimi, dan ko wannan ilimi shine kawo mu. Kuma da musulmi da wanda ba musulmi ba, babba da yaro, mace da namiji, duk kowa ya yadda cewa ilimi yana da amfani. Kowa ya yadda cewa ilimi shine jagora. Kowa ya yadda cewa mai ilimi shine maɗaukaki. Kowa ya yadda cewa ilimi shi ke mai da talaka ya zama mai sarauta. Ilimi shi ke mai da wanda ba ɗan kowa ba ya zama kowa. To kuma dukkan wata da'awa ta ƙwarai ta kirki tana zaburar da mabiyanta su yi karatu. Yin karatu shine zai fitar da mu daga cikin duhu. Yan uwa, musamman matasa, idan muna so mu fita daga ƙasƙanci da wulakancin rayuwa, to lalle ne mu yi karatu. Karatun kuma duka biyu, da na addini da na zamani. Kada mutum ya dai gadar wa kansa jahilci. Jahilci ba abin kwalliya ba ne. Malamai suka ce kafa bil ilmi sharafan an yadda ihi man laysa indahu. Ya isa ilimi sharafa da ɗaukaka wanda ba yi da ilimin ma ya rinka da'awar shi yana da ilimi. Mutum fa jahili ne, amma sai ya rinka cewa shi mai ilimi ne. Kuma shi ilimi shine ko da mutum ba yi da shi, idan ka danganta shi gare sai ya ji daɗi. Amma shi jahilci, ko mutum yana da shi, idan ka danganta shi zuwa gare shi sai ya ji ba daɗi. Bari mu buga mana misali. Ka samu kasurgumin jahili wanda bai san komai ba.
In an zo gabatar da mutane sai ka ce, jama'a, wannan wani babban malami ne mai ilimi, masani ne, Allah ya saka mai da alheri. Wallahi sai ya ji daɗi, duk da ya ci da buguzun shi ba ilimin ba ne da shi. Ba zai ba yanda za a ce a kai kuskure, ni jahili ne, ba zai faɗi haka ba, shiru zai yi. Amma idan da za ka samu jahili da yake da jahilci, an zo gabatar da mutane ka ce wane wane wannan ne ya yi karatu kaza, wane wane wannan ne ya yi karatu kaza, sai ka ce wane kuma kasurgumin jahili ne, ba abin da ya sani. Kaga shi jahilin ne, amma wallahi sai ya ji haushinka. To shi sharrin jahilci kenan, wanda yake da shi ma baya yadda a sifanta shi da shi. So don me yasa a yau matasan mu za mu zo mu zauna a gida, ba ma son mu je makaranta? Wasu mu ba na addinin ba na zamanin dinkim, wasu mu sun riƙe na zamani kadai. Wannan lakwal ɗin da yake zuwa ita ce komai, ita ce kalmar shahadarsa. Wasunmu kuma sun riƙe na addinin kadai, babu ruwansu na zamani. To kamalar ita ce a haɗa guda biyu, a yi na addini a matakin farko, na zamanin ma a neme shi don zai yi amfani. Al'umma musulmi ba ma so a danganta mu ga ƙasƙanci da tozarta. Bil ilmi mayyaza Allahu bainal insani wa sa'iril makhluqati. Malamai suka ce da ilimi ne Allah ya bambance tsakanin ɗan adam da kuma sauran halitta, kuma da ilimi ne ɗan adam ya fi dabba. Ku yi haƙuri in ce da ku wani abu guda: mutumin da yake rayuwa cikin jahilci fa ba shi da bambanci da dabba. Amma mai ilimi shine ba za ka ce da shi dabba ba. Allah ya halicci annabi Adam abul bashari, da ilimi ya halicce shi. Babanmu annabi Adam asali tushe, da ilimi Ubangiji ya halicce shi. Shi sa Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Da Allah ya halicci annabi Adam sai ya sanar da shi sunan komai a duniya, duk abin da za a yi shi a duniya. Bai fa gan shi ba, amma sai da aka nuna masa aka sanar da shi shi. Sannan Allah dan ya nuna mana cewa ɗan adam yana fifitan sauran halitta da ilimi, sai ya bijirar da waɗannan abubuwa ga mala'iku don a nuna wa mala'iku ba su kai ɗan adam daraja ba. Bayan ya koya wa annabi Adam waɗannan abubuwan, sai ya ce mala'iku an bi'uni bi asma'i ha'ula'i, ku bani labarin sunan waɗannan abubuwan in gaskiya kuke yi. Saboda mala'iku sun ji zafi a lokacin da Allah ya halicci annabi Adam, dan su ne farkon halitta, suna ganin cewa suna rayuwa suna bauta wa Allah, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kuma yanzu Allah ya zo ya halicci wata halitta, sai suka je suna tattaunawa, yanzu Allah ya halicci wata halitta da za ta zo, wato za ta rinka zubar da jini a bayan ƙasa. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun. Lokacin da aka halicci babanmu annabi Adam, mala'iku suka ce Ubangiji, yanzu ya Ubangiji, ataj'alu fiha, yanzu zaka sanya a bayan wannan ƙasa din man yufsidu fiha, wanda zai zo ya barna, dan adam mabarnaci, kuma ya zo ya zubar da jini, wa yasfiku dima'a, alhali mu mala'iku muna yi maka tasbihi muna tsarkake ka. Kamar sai suka nuna da ma Allah bai halicci dan adam ba, da su aka bari a bayan ƙasa, da Allah ya ji shawararsu da yau babu kowa cikin 'yan adam, mala'iku ne suke shanawa a duniyar. To amma sai Allah ya halicce sai ya fifita shi da ilimi. Shine ma'anar wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Wai asma'a asma'a yi shay. Malaman tafsiri su Ibn Kasir, Ibn Jarir Tabari, Imam al-Qurtubi, Shaukani, wane ne duka da suka zo ƙarƙashin waɗannan aya, sai suka kawo riwayoyin da suke nuna cewa Allah ya sanar da shi sunan dukkan kayayyakin da ake, kamar misalin sai a ce masa wannan cebur ne, wannan waya ne, wannan rawani ne, wannan baki ne, Wannan riga ne, wannan biro ne, wannan malafa ne, wannan kafa ce, wannan ƙarfe ne, wannan mota ne, wannan jirgi ne, wannan tukunya ne, wannan kwano ne, wannan akuya ce, rago ne, tinkiya ne, raƙumi ne, dibino ne, taburma ne, komai. Malam, ka duba ilimi. Tun kafin a yi abun, sunan mashin ne, kwano ne, sama ne, ƙasa ne, bishiya ne, ganye ne, itace ne, ƙwaro ne, gaba ɗaya kafin Allah ya halice mu duk sai da aka nuna Annabi Adam, aka ce waɗannan ga sunansu, aka dasa masa su a cikin jininsa, ta yadda duk ɗan adam da aka haife shi zai wayi gari sai ya zo yana faɗin sunan waɗannan abubuwa. Da wannan ilimin da Allah ya ba Annabi Adam shine yanzu muka gane wannan kuranga ne, wannan fitila ce, wannan katako ne, wannan mutum ne, wannan waya ce, wannan kaza ne. Al'ilmu nurun, ilimi haske ne. Yanzu zaman nan da muka yi da ilimi ne yanzu nake magana kuna ji na rangadau. Ma'ana ilimi ne yake kai muku sauti na. Da ba dan akwai ilimin ba, da ba a yi na'urar da za ta jiyar da ku ba yanzu. Da yanzu nan ina nan ihu zan yi ta yi. Ku je ku karanta tarihin karantarwa Shehu Usman Dan Fodiyo, majalisinsa da sauran manya-manyan malaman hadisai magabata. Za ka ga majalisin malami akwai mutum sama da 20,000. Dole sai sun yi amfani da mumli da mustamli. Haka ake yi, wannan ya hau can, idan malami ya faɗa sai in ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai wancan ɗan agajin ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a wani a wajen motar can shi ma sai ya faɗa, wani ma sai ya faɗa, wai dan mutanen da ke gurin kowa sai ya ji. Sai a samu mutum 10 suna faɗa, wannan yana karɓa, wannan yana karɓa, wannan yana karɓa, yana zaune yana jira sai an gama faɗa sannan ya ce innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Sai wancan ya ji, sai ya faɗa da ƙarfi, sai wancan ya ji, sai ya faɗa da ƙarfi, sai wancan ya ji, sai ya faɗa da ƙarfi. Da haka aka yi ta karatun. Amma yanzu daga nan in an ga dama, wallahi har ƙofar fada sai a kai sautin nan yanzu yanzu nan. Za a iya saka na'urar da ana can ana zaune yadda kake ji rangadau a can ma za ka ji. Kai ba ƙofar fada, Amerika a yanzu haka idan nan Markaz Salahuddin yana da kayan aiki, zai iya haɗa kayan aikin da a yanzu ana karatun nan a Amerika za su ji sauti na rangadau sama da ma yadda kuke ji na. Dan ku yanzu kuna ji na da hayaniya da karan speaker, su ko zai je musu a tace. Da ilimi ne. Yanzu ga wasu abubuwa a gabanmu nan, ga su nan muna karatun nan suna ta ɗauka. Wannan hoton sai shekarar 1000, har na mutu na gama da jikokina da waye, duk kowa ma duk ya mutu a nan gurin. Duk za mu mutu mu bar waɗannan hotunan in dai an taskace su. Me ya ja wannan, jahilci ko ilimi? Ilimi. So ashe ilimi yana da amfani ya ku yan uwana. Mu yi ilimi dan shi ne zai taimake mu. Matsa kai ka tare haske. Ana maganar ilimi haske kuma ka sa mana wata hulaka kamar mai tallan dibino ka toshe mana. So jama'a, ina musamman samari, ina gaya muku idan muna so mu samu ɗaukaka da ci gaba, to gaskiya mu yi karatu. Kuma na gaya muku karatun nan a matakin farko karatun addini. Allah ya ganar da mu. Allah ya fifita Annabi Adam alaihi salatu wassalam da ainihin wannan ilimi akan sauran mala'iku. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, Allah ya bashi risala allati, wato ya bashi manzanci wadda gaba ɗaya manzancin nan da Allah ya bashi ilimi ne gabaki ɗaya. Ya bashi ilimi sama da kuwaninsa sallallahu alaihi wa alihi sallama. Jama'a, wajibi ne musulmi mu faɗakar da kanmu, mu rungumi ilimin nan, mu je makaranta. Abu na farko da Allah ya umarci manzon Allah, me ya ce da shi? Iqra. Wahayin da aka fara mai iqra, me iqra? Yi karatu. Ko a nan na tashi na gama. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Saboda muhimmancin ilimi, lokacin da aka yi annabi yayi karatun nan, ya ce ma ana bi qari'in, ni ba mai karatu ba ne. Mala'ika ya kama shi ya matse shi, hadisin Bukhari. Ya matse shi sai ji hatta ya ce hatta balaga min al-jahd, na sha wahala. Dan gatan Allah ne, amma da za a ce karatun dan a nuna ma ilimi ba a samun sa da sauƙi. Duk duniya ba wanda isa ce ma ya samu ilimi da sauƙi, kowaye shi.
Kuma kowane malami ne, ko na boko ko na addini, ya maka bayanin tarihin karatunsa, dole sai ya samu wata mashakka ko ya take, dan yana da muhimmanci. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin Alqur'ani yayi rantsuwa da abin da yake saddara ilimi, yace: "Nun wal qalami wa ma yasturun." Wal qalam, me alqalam? Alqalami rubutun ilimi yake yi. Rantsuwa Allah ya da alƙalami da abin da ake rubutawa. Ayoyi a cikin Alƙur'ani masu tarin yawa da ba za mu iya faɗan su duka anan ba, da suke magana akan ilmi. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Don Allah ku ji wannan ayar. Allah ya saukar maka da alkitaba wal hikma, Qur'ani da sunna. Qur'ani da sunna. Shi yasa duk wanda ya zama Ahlus sunna ya more, ya ji daɗi. Allah ya taimake shi, bai taho a goce ba. Ya sanar da kai abin da baka sani ba. Kai, falala Allah da yawa take a gare ka. Zalika lita'lamu anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard. Lita'lamu, dan ku sani. Lalle Allah shine ya san abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai. Fa amma alladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Masu imani sun sani. Kaga maganar sani ilimi ne, cewa Allah, Qur'ani ɗin nan gaskiya ne daga ubangijinsu. Fa'alam annahu la ilaha illa Allah. Ka sani babu abin bauta da cancanta sai Allah. Ka sani, ka je makaranta. Wa tilkal amsalu nadribuha linnas wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Allah ce misalai ne ga sunan rababa masu tarin yawa, muna buga su wa mutane, ba wanda ke hankalta ya gane sai masu ilimi. Al-ilmu farida min fara'idillah. Ilimi farilla ne daga cikin farillan Ubangiji, ya ku yan uwana. Yanda kaga sallah, yanda kaga zakka, yanda kaga azumi, yanda kaga kaza, hajji, to wallahi ilimi ma dole sai an je an nemo shi, dan duk waɗannan abubuwan ba sa iya karbuwa wajen Allah sai da ilimi. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya bi wata hanya, in ji manzon tsira, hanyar nan ya bi ta dan ya je ya nemi ilimi, to Allah zai sauƙaƙa masa hanyar da zai tafi zuwa gidan aljanna. Allahu akbar. Shi yasa wallahi nake tausaya wa kaina, nake tausaya wa 'yan uwa, mutumin da Allah ya masa arziki ya ɗora shi akan wannan hanya ta alheri ta ilimi, ya yi karatu ya karanta, amma mutum yana jin a ransa yana rayuwa ta kaskanci saboda wai baka da kuɗi. Ɗaliban ilimi masu zuwa makaranta, da Allah ya baku Qur'ani, ya baku sunna, ya baku hadisi, kuka san luga, kuka san nahawu, kuka san balaga, kuka san mantiki, kuka san tafsiri, kuka san kaza, sai ka ji mutum yana ganin a rayuwa shi kamar Allah bai yi masa ba saboda bai bashi shi yafi kowa kuɗi a garin su ba. Yash'uruna bin naqs. Mutum ya ji a ransa wai cewa wai yana cikin tawaya. Idan ana labarin manyan mutane ko masu matsayi, baya jin cewa yana ciki. To Annabi ya ce duk wanda ya bi hanyar neman karatu, to an buɗe masa hanya ne zai tafi aljanna. Wannan karatun da ake cewa yau ka zo gashi a masallaci ana yi, baka zuwa, amma za ka yi zama gindin wurin mai shayi ka yi awa 3 a banza. Amma a unguwarku ana karatu, malamai suna karatu kyauta. Makarantun boko da kuke zuwa kuna yi, biya kuke yi. Amma karatun addini a masallatai, ba na jin a garin nan akwai masallacin da wani malami ya sa karatu ya ce sai an biya shi kuɗi yanzu a shiga. Yanzu wa'azi ne ake yi gashi nan fi sabilillah, kowa ya zauna ya ji kyauta. Wataƙila ko dala ɗaya ba za ka iya ɗauka ka bayar a je a sayi man janareto da za a tayar a haska mutane ba. Amma yau ga al'umma Annabi akan su je su yi karatu, an yi ta wa'azi, an yi huɗuba a masallatan Juma'a, an yi karatu, amma mutane sun ƙi. Duniya kawai suke nema, kuma duniyar ta ƙi samuwa. Haka za ka mutu kai baka samu duniyar ba, baka nemi lahirar ba. Zulumatun ba'duha fawqa ba'd, idza akhraja yadahu lam yakad yaraha. Duhu na dukan duhu.
Da ka je ka yi sharar kasuwa ba gwanda kai ta masallaci ba. Wani babban lauya wata rana ya same ni, ya ce, "Malam, wai da Allah karatun da kuke kuna tara mutane, kun je wa'azi can kun yi karatu," ya ce, "dala nawa ake baku ne?" Na ce, "Ai fi sabilillahi ne ai." Ya ce juji ko? Eh, juji. Wani juji ya min magana, ya ce, "Wannan wanga karatu da kuke zuwa kuke yi, kun tara mutane da yawa, nawa ake biya?" Na ce, "Fi sabilillah." Ya ce, "What?" Ya kaga bature ne ai. Na ce, "Kyauta ne." Ya ce, "Yanzu duk wannan masallaci a ciki kowa ya wanke rigansa, ya yi fakin ɗin mota, ya zo ya zauna kawai ya ji kyauta ya tafi?" Ya ce, "To malam, da lauya ne kai, habba da ka gama kuɗi." Ya ce, "Ni yanzu nan kotu in zan je in tsaya minti 15 na yi magana akan wata matsala, Allah ya san kuɗin da za a bani, sai yanda na ga dama." Na ce, "To waɗannan mutanen namu rikici ake da su masu ba da kuɗi a sai tabarma da butar da za a yi alwala a masallaci, rikici ake da su. Wani masallacin ma in aka yawan neman taimako ba a zuwa, da yawa ba a zuwa." Wannan zancen barin gaya muku, akwai wata baturiya da ta zo daga University of Oxford University. Ai an san Oxford University, cikin manya-manyan university na nan arna a duniya. Ta zo aka haɗa da ita, wai za ta yi interview da ni. To lauya.
Avocat.
Eh.
Avocat.
Avocat. Eh, yau ai sai na zama Bafaranshi kafin na bar garin. Dole ma sai an lalaka mun Faransanci. Wannan baturiya ta zo ta same ni, muna zaune da ita a ofis. Daga ita sai gajeren siket, daga Oxford ta taho. Ta ce ta yi bincike kafin ta zo, ta ji ina karatu, muna kaza, ana wa'azi, ana abun nan. Sai ta ce, "Waɗannan mutanen da suke zuwa, nawa kowa yake bayarwa in ya zo?" Na ce, "Kyauta ne." Ta ce bata yadda ba, lallai akwai abin da ake. Na ce, "Ba a biya." Ta ce, "Ku haka musulmi haka kuke?" Saboda tana tunanin can su Turai babu wani taro da za a zo a yi na ilimi, a yi ta ba da ilimi continuously, a ci gaba ana yi, wai ba a biya. Na ce, "To mu yanzu nan roƙonsu muke, don Allah jama'a a zo karatu, don Allah jama'a a zo, mun buɗe makaranta, a zo a saurari wa'azi." Ba haka ba ne? Idan za a yi wa'azi sai an ta bi fa masallatanmu ana, "To jama'a, za a yi wa'azi, malam ya zo, za a yi karatu," sai an lallaɓo su. Bahaushe kenan mai ban haushi, wahalar sha'ani. To wannan al'umma kenan. Ilimin da Annabi ya ce idan ka bi hanyar za ka samu aljanna, amma ya lait, waye ya gane romansa? Waye san amfanin shi? So ya kamata mu ji tsoron Allah, mu gyara alakar mu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ilimi shine wanda ake barin babban gado, kana kwance a kabarinka ana kai maka. Idza mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin. In dai dan adam ya mutu, to aikinsa gaba ɗaya ya yanke, ya ƙare, sai dai abubuwa guda uku. Sadaqatun jariya, sadaka jariya. Idan mutum ya yi wata sadaka mai gudana, ya gina makaranta, ya gina masallaci, ya tona rijiya, ya ɗauki nauyin wani ya je ya karatu, ya shuka bishiya, ya yi hanya. Wannan har mutum ya mutu yana kwance a kabarinsa, to yana samun lada. Babu wata rana da wannan ladan zai yanke. Rikicin da yau ake ta yi da masu kuɗinmu su gina masallatai sun ƙi, su gina makarantu sun ƙi. Yau in Allah ya taimake ka kai wannan abun guda ɗaya, ka samu account da kuɗi, wato lada zai rinka shiga maka. To kaga wannan, kada ka yadda ka mutu face sai ka bar wani abu na alheri. Shi yasa wani ya dabara ya ce, kaga 'ya'yan zamanin nan suna da wahalar sha'ani. Tun da ya samu 'yan kuɗinsa yana harka, ya maza ya waftari wani abu, ya samu katafaren fili, ya zuba kuɗi yana ta gini, ya gina masallaci. Kai magana ya ce, "Ai wannan ɗin shi zan tsira da shi, idan na mutu raba gado za su yi." Wani ma zuwa zai je ya samu faran mace kyakkyawa cikin 'ya'yan nawa ya aura, ya kama angwanci, ya manta da ni, ni ina kabari ana ta duka na. Ko ba haka ba ne ba? Matan da ka tara, ka musu gida mai tsada, suka hau mota mai tsada, suka ci abinci, suka yi ƙiba, ka ga mace ta yi jaja wurka tumatir, hankalinta ya kwanta, ta ci kuɗin alhaji.
Idan ka mutu, kana mutuwa warwaso ake, ana jiran ta gama ta kaba wani ya zo ya aure ta. An raba mata gadonta da nata da na 'ya'yanta, ta zuba, ba za ta yi maka alfarma ba fa, zuwa za ta yi ta je ta ƙara wani auren. Wani mijin ya zo ya ci ya sha hani'an mari'an kyauta. Allah ya taimake shi, alhaji ya mutu ya bar mata mai kuɗi. Kai ba kai masallaci ba, kai baka gina makaranta ba, kai baka tona wa mutane rijiya ba, kai ba kai ba, kai ba kai ba, kai ba kai ba. Wani makocinka da da ko gaisawa ba ka yi, ka mutu ka bar matarka ta samu kuɗi, ya zo ya aure ta, yana morewa yana shaƙatawa. Shine sakamakon da masu kuɗi suke fadawa, su ki su yi aikin Allah, wani ya zo cinye kuɗin. Mu ji tsoron Allah. Aikin addini ba sai an zo an ce ka zo kai, ka je kai maza maza kai kafin ka kwanta. Yanzu mutuwa ake, ba ciwo ba komai, mutum yana kwance kawai sai ya mutu, daga bacci sai ya zarce. Mura wallahi sai ta kashe ka. Kwaf kwaf kwaf, wallahi tari yake damuna, bari in je asibiti. Kana dira asibitin, kafin likita ya fito ka mutu. Su zo su raba gadon ka, ka je ka ci uban duka, cikakken duka a wajen mala'iku in baka ba Allah ba. Shi yasa da mutum Allah zai taimake shi ya samar da sadaka jariya, ya more. Abu na biyu, annabi ya ce wa ilmun yuntafa'u bihi. To nan muke, wanda ya bar ilimi da ake amfanuwa da ilimin, ya yi karatu, ya karantar da almajirai, bai san adadin ɗalibansa ba. Waɗannan wanda ake zagin su yanzu ana ce ai ba su da aikin yi. Haka yanzu zagin da ake wa malamai kenan, ai ba aikin yi ne, ba su da aikin yi sai karantarwa. Ai ko wallahi malami shine mai aikin yi, wallahi shine mai aikin yi. Laifinsu suna koya mutane addini. Wani ya zo wai ana neman wata yarinya aure, wa yake neman ki? Wallahi wani malami. Malami kuma me zaki ci takaddu? Ka ji wulakanci. Wai yanzu abin ya kai ga malami mai ilimi ma wai mata ma ba za a bashi ba saboda karatu ya yawa, zai je bata karatu ne ta ci. Kaga mutanen nan suna buƙata a dawo da su seti, a dawo da su hanya. Manzon Allah ya ce waladun salihin yad'u lahu, ɗa na ƙwarai salihi da zai maka addu'a. In ka Allah ya taimake ka ka mutu gabar yaron kirki yana maka addu'a, to ka more, ko kana kabari baka da damuwa. Wallahi duk mutumin da ya bari ya tara 'ya'ya a nan duniyan bai dora su akan aƙida ta ƙwarai da addini ba, wallahi in ya mutu za su zamanto masa masifa. Ɗan kirki da ka ɗora shi akan addini shine zai rinka tunawa da kai kana kwance a kabari, ya rinka cewa baba a yi wa babana addu'a, ko ya rinka zuwa kabarinka yana gaishe ka. Ɗan kirki wanda ka ɗora shi akan aƙida, ya san muhimmancin iyaye, ya karanta ayoyin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah, wallahi shine idan ka mutu zai zamanto kana da riba. Amma ba wai ku ta gadarar tara 'ya'ya ba. Kun tara 'ya'ya 'yan duniya ko sallah ba sa zuwa masallaci. Kun tara 'ya'ya 'yan duniya kawai 'yan gayu ne a gari. Me ribar waɗannan 'ya'yan? Kana mutuwa da ya je ya yi aure ya zauna da matarsa ya manta da kai, wallahi tallahi. So shine waladun salihun. Kar ku manta wannan waladun salihun ba a samun sa a banza, sai an yi masa shiri tun daga matar da zaka aura. Duk wanda ya je ya auro matar da ba ta da addini, ya bi kwalliya, ya bi ado, ya bi sifa, ya bi kama, bai bi tarbiyya ba, bai bi addini ba, to zai wahala ya samu waladun salihun alladhi yad'u lahu ba'da mautihi, dan kirki wanda zai masa addu'a bayan mutuwarsa. Wannan hadisin Muslim ya rawaito shi. Da Allah da mala'ikun Allah da halittun sammai da halittun ƙasai, kai hatta tururuwa cinnaka a cikin ɗakinta, kai hatta kifi da ke cikin kogi suna yin addu'a gaba ɗayansu. Waɗannan suna addu'a ga malami muallimun nasal khair, malamin da ke koya mutane alheri, halittun sama duka suna masa addu'a. Malamin da ke koya mutane alheri, halittun ƙasa gaba ki suna yi masa addu'a. Malamin da ke karantar da mutane addini, duk wata cinnaka da ƙwaro suna yi masa addu'a. Malamin da yake koya mutane alheri, duk wani kifi a duniya yana yi masa addu'a. Malamin da yake koya mutane alkhairi, Duk mala'ika na duniya yana masa addu'a. Jama'a, wani riba ya fi mutum ya je ya zama malami, ya yi ilimi? Yanzu bayan wannan sai an matsanta ma ka zo masallaci ana sa darasi, ana hadda Qur'ani, ana lallaba ka. Bayan wannan, yanzu wannan duniyar mai ke cikin ta hadda zaka mai da hankali ka damu da ita kana neman ta? A ɗauri kashi ko a ɓata igiya? Wai wani ne ya samu kayan kashi ya ce a bani igiya, ya sa igiya ya ɗaure kashin nan. To zai ɗauru? Sai dai ya ɓata igiyarsa. So duk wanda ya rayu a nan, musamman matasa, ana muku magana da matasa maza da matasa mata, duk wanda ya rayu baya zuwa makaranta, bai karatun addini, kuma yana musulmi, ba da arni nake magana ba, musulmi, to ya tabbatar yana ɓata wa kansa lokaci ne. Allah ya faɗa cewa akwai, annabi ya faɗa cewa akwai lokacin da wannan ilimin ma za a zo a ɗebe shi. Ba ana cewa ku yi ku yi ba ku yi ba, to za a wayi gari lokacin da babu shi zai tafi. Inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an min suduril ibad. Annabi ya ce ba Allah yana ɗauke ilimi ba ne ya ɗauke shi daga cikin zukatan mutane su manta, a'a, walakin yaqbidu al-ilma bi qabdi al-ulama hatta idza lam yabqa alimun ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu fadallu wa adallu fa'aftu wa aftu bighairi ilmin fadallu wa adallu. Allah baya ɗauke ilimi wai a wayi gari mahaddacin Qur'ani ya wayi gari misalin ya ga babu, ko ya manta, ko malamin da yake karantarwa ya nemi ilimin ya rasa. A'a, masu ilimin gaba ɗaya ake ɗaukewa. Kuma in gaya muku wani abin da yake ba shi da daɗin ji, galiban malamai na addini masu amfanar da mutane galiban wallahi ba su fiye daɗewa ba. Irin daɗewan nan can ana cikin son su, ana ƙaunar su ke mutuwa. Na dama sun ɗan fi daɗewa. Malaman da za ga wani ya kai 60, 70, 80, wasu wani ma a ce 100. Amma yanzu galiban ana mutuwa ne 60 da wani abu, 70 da wani abu, in ma an kai. In ma baka mutu ba, ka zo lokacin da kuma ba za ka amfani ba, ka gaji, wahalar duniya ta kassare ka, musamman Allah ya rubuta maka talauci, ba abinci mai kyau, ba gidan zama mai kyau. So yanzu ashe ɗaliban ilimi bai kamata su matsanta su rinka karɓan ilimi wajen malamai ba? Annabi ya ce akwai lokacin da za a ɗebe malaman. Ƙur'anin ma gaba ɗayansa izu 60 ɗin, annabi ya faɗa a hadisi, a ƙarshen duniya za a ɗauke ƙur'anin gabaki ɗaya duka, za a neme shi a rasa. Malaman za a yi ta ɗauke su, sai ga wancan babban malamin ya mutu. Idan malami ya mutu, da wahala a samu irinsa a bayansa. Kuma ku tsaya ku duba kenan. In na ga dama yanzu, da ba dan ba lokaci ba, sai in jero muku malaman duniya, manya-manyan malamanmu na duniya da Allah ya musu rasuwa suka mutu, har yanzu ba a samu irinsu a cikin ɗalibansu ba, sun tafi. Kaga asara ce. Wajibi ne ɗaliban ilimi su san da wannan. Hadisin Bukhari ne da Muslim ya ruwaito shi. Shi yasa Imam Bukhari yayi babi cewa al-ilmu qabla al-qawli wal amali, aje ayi ilimi kafin a fara magana, kafin ayi aiki. Ibn al-Munir yake cewa innal ilma shartun fi sihhati al-qawli wal amali. Kun ga ilimi sharaɗi ne akan ingantuwar magana da kuma duk aiki. Ilimi ɗin nan wani mamako ne, hanya ce ta ruwa da take tafiya da tsira, wanda ya shi ne zai samu tsira. A taimaka mana a gyara mana wannan abin ko a haƙura da shi don Allah. Sai ya yi daidai ku yi tattaɓa taɓa. Ina jin akwai wani mai taɓa taɓa a gurin nan. Ku batta idan ta yi daidai da Allah. Da ilimi ne ake samun ɗaukaka. Bihi yurfa'u darajat. Fal ilmu warasatul anbiya. Ilimi shi agadan annabawa. Al ilmu khairun min al mal.
Ali bin Abi Talib ya ce ilimi ya fi dukiya. Almalu yafna wal ilmu yabqa. Dukiya tana karewa amma ilimi dawwama yake yi. Al ulama'u baquna ma baqiya ad-dahr, a'yanuhum mafquda wa atharuhum mawjuda. Malamai suna nan a duniya, matuƙar duniya tana nan, to ko da gangan jikinsu baya nan, to tasirinsu yana nan. Bari mu buga muku misali. Sheikh Jafar rahimahullahu ta'ala, Malam Jafar Allah ya masa rahama, malamin mu, mun zo da shi garin nan da sauran wurare, ya yi ta wa'azi, ya yi ta karantarwa. Wallahi duk inda ka ga malam to gurin karatu yake. Mu mu taɓa ganin sa a kasuwa ba, ba mu taɓa duk abin da yake a iya dai zaman mu da shi kurin harkar addini ne a gabansa, kuma amma yana ci yana sha, yana da lafiya. Allah ya zo ya ɗauke shi, yanzu baya nan. In ka je Kano ba za ka same shi ba, in ka je gidansa baya nan. Amma asaruhu mawjuda, gurbinsa yana nan a garin nan ma, ba nan mahaifarsa ba. Kana danna wayan nan zaka ji shi da sautinsa kamar zaka yi mai magana. Sarakuna nawa suka mutu an daina jin labarinsu, masu kuɗi nawa suka mutu an daina jin ɗuriyarsu, saboda ba abin da suka bar wa mutane. Manya-manyan sojoji da 'yan sanda, zandarma zandarma ko jandarma guda nawa suka mutu, shugaban ƙasa shugaban ƙasa guda nawa suka mutu, babu wani abu nasu a bayan ƙasa. Amma ilimi shi ke dawwama. Ya ce al'ilmu ya harsuka wa anta tahrisul mal. Ilimi shi ke gadinka, gadi. Iliminka shi zai yi maka gadi, ma'ana shi yake tsare ka, shine security naka. Amma duk wanda yake da dukiya shi yake gadin dukiyarsa, haka ne? Duk wanda ya tara kuɗi a garin nan dole ya nemi masu gadin da za su kula mai da kamfaninsa. Duk wanda ya tara kuɗi a ƙasar nan dole ya samu masu gadin da za su kula mai da gidansa. Baya iya bacci sai ya kukkule ƙofofi, wasu ma da bindiga suke kwanciya a gefe. Ko muzuru ne ya ji ƙururu da daddare sai ya tashi ya zauna, saboda ya tara kuɗi, ya tara tashin hankali. Duk suto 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 da yake da shi, shi yake gadin suton. Wannan wani irin abu ne, kana da dukiya amma kai kake gadin ta, amma ilimin ka fa shi yake baka kariya, shi yake baka tsaro. Wani babban mai kuɗi yake gaya mu wata ya ce akar makallawa, ainihin yanzu nan daga nan zuwa shekara kaza, shekaru aru aru ya faɗa, ya ce ba zan iya tuna wai lokacin da na yi bacci da daddare ba, ai ba na bacci da daddare. Ya ce wallahi tallahi malam, kowa ya shiga ya kwanta, ina zaune a falo na, in kunna talabishin in shiga wacce tashar da bindiga ta a gefe. Kullum haka nake kwana a zaune. Amma in an yi sallah asubahi an dawo, to sai in shiga ɗaki na in kwanta, in yi ta bacci, ba zan tashi ba sai a zahar, sai in tafi kasuwa. Yanzu wannan jin daɗi ne? Ka san me yasa bai zai bacci ba? Saboda ya tara kuɗin da yana tunanin da daddare za su zo su masa shegen duka su ƙwace kuɗin. Haga mutum ya zo yana gina gida, ya sa a kawo rodi a can, a sa siminti a nan, ku toshe mun nan, ku bani ƙofar ƙarfe, ku yi nan gurin, a yi matakala, har wani wuri ake wai escape abin nan do ake yi. Bayan ba ka shiga cikin ɗakin naka, sai kuma a yi wata matakala haka a can, wata ƙofa a sama cikin sili, a silin sai a zo a yi ɗaki a can. Daga nan sai a buɗe ƙofa, akwai wani wannan tanki na ruwa, sai ya ɗan yi wani guri kamar gada-gada haka. Wai ko da tsautsayi ya sa ɓarayi 'yan fashi sun shigo mai gida, sai ya yi wuf ya zaro matakalarsa, lada kenan wannan da ake takawa, sai ya taka ɗab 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 ɗab, sai ya shiga saman sili, sai ya rufu. Kuma ba zai shiga da matarsa ba, sai ya ce in sun zo ku ce ba na nan, shi fa ya yi sama. Wallahi tallahi idan zai je kaza sai an raka shi. Ba ga sunan ba suna mulki, ba su isa su su kaɗai ba, sai an raka su da bindiga. Me jin daɗin a ciki?
Allahu akbar. Ya Allah, muna maka godiya. Babu abinda Allah ya umarci annabi ya nemi Allah ya daɗa ƙara masa sai ilimi. Allah bai taɓa cewa annabi ya roƙe shi wai ya ƙara mai duniya ba. Ya ce wa ƙun rabbi zidni ilma, ka ce ya Ubangiji ka ƙara min ilimi. Ibn Taymiyyah yake cewa, ya ce wallahi idan na zo duba tafsirin aya ɗaya, wa rubbama tala'atu mi'ata tafsirin ala al-ayati al-wahida, aya ƙwaya ɗaya wallahi sai na nemi tafsiri 100.
Daɗin wa'azi ya samu wajen ƙarshe.
Kun gan shi ko? Kun ga wannan daman shi aikinsa kenan. Sai an zo tsakiyar wa'azi ana karatu sai ya tsaye da malamai. Kuma sai da na ja masa kunne, kajo ya ce in tsaya, in tsaya? To za su maka bore malam. Ibn Taymiyyah yake cewa wallahi nakan duba tafsiri guda 100, tafsiri guda 100 akan aya ƙwaya ɗaya.
Amma akwai lokaci, akwai lokaci, ni ne na kuskure.
Ya tuba. Ya tuba, to kai mai afuwa. Aya 100, ina so ku lura da wani abu akan aya, wato littafi 100, tafsiri 100 akan aya ɗaya. Amma duk da haka sai in ce ya muallim Adam wa Ibrahim allimni, ya wanda ka karantar da Adamu, ya wanda ka karantar da Annabi Ibrahim, to ka karantar da ni, ka sanar da ni. Sai Ibn Taymiyyah wadda gaba ɗaya rayuwarsa karatu ne da ilimi. Sai Ibn Taymiyyah da ana cikin kurkuku ana rubutu, ɗaure shi haka yi, suka kai shi kurkuku suka tamke suka ɗaure shi. Amma almajirinsa Ibn al-Qayyim shine yake shiga gari ya bi bola. Ai an san bola ko? Me kuke cewa bola? Shara. Sai ya bi wajen shara yana neman mai takarda, yana neman safata. Idan ya je kurkuku zai kai masa abinci, sai kai masa da farin wata, wannan farin watan sai ya jira in wata ya fito, yana zaune yana rubutu. A cikin kurkuku ya mutu yana rubuta ilimi. Amma yanzu a duniya akwai inda zaka je baka ji labarin Ibn Taymiyyah ba? Mu yanzu gaba ɗaya rayuwarmu mun kare ta a shiririta da shirme, ba a shirye muke ba. Amma duk da ilimin da Allah ba Ibn Taymiyyah, kullum addu'a yake, Allahumma ya muallima Adam wa Ibrahim allimni. Malik ibn Yukhamir yayi kuka, wani babban malami ne Malik ibn Yukhamir, yayi kuka, yayi kuka ranar da Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a, Imam Ahmad Abu Abdullahi, ranar da ya rasu. Wannan malamin yayi kuka, yayi kuka, sai aka ce da shi, me yasa kake kuka? Yace wallahi inni la abki ala duniya, ba ina yin kuka ne akan duniya ba. Wa innama abki ala al-ilmi wal imani alladhi kuntu ta'allamtuha min. Ina kuka ne akan ilimi da imani da na koya a wurin wannan malamin. Afwan, ba Ibn Hanbal ba, Ibn Jabal, Mu'az bin Jabal nake so na ce. Wai me yasa su magabata na ƙwarai, subhanallah, suna ganin muguwar hasara ce su rasa malami, saboda ilimi yana da muhimmanci a wajensu. Ranar da Abdullahi dan Abbas ya mutu aka je aka binne shi, sai ake cewa kap dufina al-yawm ilmun kathir, yau an binne ilimi mai tarin yawa. Abdullahi dan Abbas shine sahabin da duk ayar Qur'ani guda ɗaya idan ka buɗe akwai ra'ayinsa da fassararsa a ciki. Kowace aya sai ka ji an ce qala Ibn Abbas. Almajirinsa Mujahid yake cewa na karanta tafsirin Alqur'ani aya bayan aya a allo, babu wata aya face sai da na tambayi Abdullahi dan Abbas, sai da ya gaya mun ga abin da Allah yake nufi akan kaza da kaza da kaza. Yaro ne matashi, amma manyan sahabbai su je har gidansa, sun fa girme shi amma sai su je har gidan suna neman ilimi a wajensa, saboda annabi ya yi masa addu'a, ya ce Allahumma faqihu fi dini wa allimhu ta'wil. Addu'a annabi ya yi wa Abdullahi dan Abbas, ya Allah ka fahimtar da shi addini kuma ka sanar da shi fassarar Qur'ani. Abinda suke so kenan, abinda suka rayu da shi kenan. Yau yaro ƙarami a gidanka ɗan shekara 8, 9, 10 mai zuwa Islamiyya ya san Abdullahi dan Abbas, amma ya yi amfani da yarintarsa ne ya nemi ilimi, ya karantar da al'umma. Imamu Shafi'i ya ce talabul ilmi afdalu min salatin laili. Ya salam. Tafiya makaranta aje a yi karatu, buɗe littafi a yi bincike a yi karatu ya fi sallar dare muhimmanci. Da ka tashi ka kwana kana sallah, gwanda ka buɗe littafi ka kwana kana karantawa. Da Allah malam ka ji wannan maganar. Amma masu karatu suke gane wannan karatun. Ya ce ilimi, ya ce ibada, sallar dare, nafila wani abu ne da ya shafe ka kai karan kanka. Amma ilimi idan ka je ka neme shi, duk lokacin da ka buɗe littafi kana karatu yana maka amfani, kuma zai amfani wasunka, almajiranka da ɗalibanka har duniya ta tashi za ka yi ta karantar da mutane wannan abin da karanta. Shay'un ne ya ta'adda. Amma sallar dare fa ba wai ce aka yi kai sallar dare ba, amma ana so a nuna maka saboda muhimmancin ilimi. Wallahi ka ɗauki littafi ka buɗe ka karanta da daddare shi ya fi ka yi sallar dare falala. Kai, wata Imamu Shafi'i da ya sha iska ya ce kai, duniyar ma wanda yake son ta je ya nemi ilimi kawai. Man arada duniya fa alaihi bil ilmi. Wanda yake so ya samu duniyar ma ya je ya nemi ilimin. Ko masu neman dukiyar sai sun nemi ilimin neman dukiyar ai. Wa man arada al-akhirata aidan fa alaihi bil ilmi. Kai, wani abu sai ilimi, a gaida ilimi. Wanda yake son ya samu duniyar ya nemi ilimin duniyar, ya je makarantar neman ilimin duniya. Wanda yake so ya samu lahira ya je makaranta ya nemi ilimin lahira. An tambayi Imamu Ahmad, aka ce da shi yanzu mutum ya iya tattaki ya bar garinsu a yarhalu ar-rajulu fi talabil ilmi? Yanzu mutum zai iya yin tafiya ya bar garinsu ya je ya tafi wani gari don ya je nemo ilimi? Ya ce tab, bala wallahi shadida, bala ai kware kwa tab sosai ma mutum ya haɗa kayansa ya bar garinsu ya je ya nemo karatu, kamar yadda yake tafiya fatauci ya nemo dukiya, to akan bar gari a je a nemo karatu. Hal ilmu ashraf ma raghiba fihi raghibu. Ilimi shine mafi ɗaukakan abinda wani mai nema yake nema. Duk abinda zaka nema to wallahi tallahi ilimi ya fi shi falala. To ba ma ilimin ba, saboda falalar ilimi, son mai ilimi ma addini ne. Haka Ali bin Abi Talib ya ce muhabbatul alimi dinun yudanu biha. Ka ji kana son malami saboda yana da ilimi, wannan kansa addini ne. Allah zai baka lada dan daga son malamin zaka so kuma ka saurari ilimi, ka samu lada. An taba cewa son jahili ibada ne? Ƙalubalen ku matasa, ga makaranta a gabanku, ga masallaci a gabanku, ga darussa malamai suna yi a masallatai a cikin gari. Ka tuhumci kanka dan Allah, darasi nawa kake zuwa a nan cikin Zandar a sati? A ɗakin ka littafi guda nawa kake da shi na zuwa neman karatu? Mu yanzu nan da kuka gan mu duk a zaune, ba fa wa'azin nan ne ya kamu ba, wallahi ba shi ya kamu ba. Kun san abin da ya kamu? Neman ilimi muka zo nan garin. Littattafanmu muka ɗauko muka taho da su tun daga inda muka taho, sama da mutum 30. Muka ce za mu zo wurin nan a ba mu masauki, za mu kwana muna karatu. A cikinmu akwai dattijan da ya haife mu. Ina malam yake? Tashi ka tsaya malam.
Kun gan shi nan wannan dattijan? Kun san ni dai da nake wa'azin nan ya haife ni ko ya jika da ni? To wallahi da shi muka zo, kuma har muka yi karatu muka, ni ban ga ya gyangyaɗi ba. Idan ilimi aikin banza ne, wannan zai baro iyalinsa, ya baro 'ya'yansa daga Najeriya, ya taho nan ya zo ya zauna cikin mu, mu jikokinsa da 'ya'yansa, ya zauna muna karatu da shi, ana munakasha ta ilimi da shi, wannan dattijan.
Alkawali ya zai rubuta littafi da
Kuma a haka din bayan mun gama karatu yanzu haka jiya ya ɗauki alkawari a kansa cewa zai yi rubuta littafi guda akan karatun da muka yi jiya. Gashi nan, zauna malam. Muka ce bari mu taho mu zo mu yi karatu da masu masallacin da waɗanda suke ɗaliban masallaci, ga yan agajin nan, ga sunan da su muke ta fama. Ko jiya bayan mun gama wa'azin nan na dare, ina jin ba mu tashi a nan ba sai wajen ƙarfe 3 na jin ko ga malam dai gashi.
3:30. 3:30.
Saboda mu zo mu yi karatu, kuma mun zo mun karanta littafi huɗu daga bango zuwa bango, littafi ƙwaya huɗu muka karanta, muka yi munakasha, muka tattauna. Yanzu gobe za mu tafi. Mun baro garinmu mun zo nan dan mu yi karatu, an ba mu masauki, mun yi karatu, mun karanta abin da za mu karanta. Wani watan kuma wani guri za mu tafi, saboda mu abin da muka zaɓa ilimin nan shine. In ba kai karatu ba, hawan jini ma zai kashe ka a banza, ciwon suga ma zai halaka ka a iska, mota ta je ta yi kulikulin rakiya da kai a banza, ta kashe ka, a tona rami a binne ka, su kuka su gama. Kukan da za su yi ba zai hana su raba gadon ka ba. Ana kuka, haƙuri Allah, in an zo raban gado kuma su ce a bani nawa, ko ba haka ba ne? Sun yi kuka ka mutu, sun nuna damuwa ka mutu, an zo raba gadon ka suna faɗa. Da kukan nan da kuka yi sai ku ce wallahi mu don saboda wannan ma gadon ma ba za mu karɓa ba, a je a gina mai masallatai da makarantu, Allah kai mai ladan. Ba ku a yin haka. Matasa, ku yi amfani da damar da kuka samu. Akwai alheri a ƙasar nan, akwai alheri a garin nan. Wallahi mu a Najeriya muna ji da Nijar, kuma wallahi baran ba ku cin hancin zance ba, muna da kwanciyar hankali akan harkar musulunci a ƙasar nan. Amma abin da yake damun mu, muna ta jin tsoron yaya matasan Nijar. Ba a samun matasa kamar matasan Najeriya. Ba za ku zo ku ba da gudunmawa a tafiya da ku ba. Mai neman duniya yana neman duniya. Ku da kuka yadda addini, mafi rinjayen ƙasar nan taku gaba ɗaya fa musulmi ne. Haka ko tashi ko tarar da addini. Ɗazun nan ake gaya mana asalin garin nan babban malami ne daga cikin malamai. Turawa sun zo sun tarar da shi yana da halka ta ilimi, yana koya wa mutane karatu littafi bayan littafi. Suka buga, suka buga, ya za su canja shi daga wannan manufa, ya za a canja al'umma garin nan a dawo da su kafirai, abu ya gagara. Shi yasa wannan dole yasa suka zo suka buɗe makaranta, suka sa a sa Arabic Faransai, a yi Arabiyar a yi Faransanci, saboda sun san mutanen garin a wancan lokacin sun fi ƙarfin a hana su yin karatun addini. Amma inda al'umma wannan zamanin ne fa, wallahi bai zai yiwu ba. Ashe kuna da tushe mai kyau. Wa zai riƙe mana waɗannan masallatan namu da muke da su masu doguwar asumiya idan matasan ba su je suka haddace Qur'ani ba? Idan waɗannan dattawan malaman masu furfura ga su nan, idan Allah ya ɗauki ransu, wa zai riƙe mana masallatanmu? Wa zai zama mai mana tafsiri? Wa zai zama mana limamin gari idan waɗannan duk suka mutu? Matasa kawai sun shiga duniya, sai dai mutum ya aski, ya je kama yarinya, ana kaɗe-kaɗe, ana raye-raye. In an yi magana, mu tarbiyyar Faransai gare mu. Faransai, Faransai ita ce Makka da Madina. Fa aina tadhhabun? Ina za ku je? Wa aina turidun? Ina kuke nufin tafiya? Wallahi alheri ya zo mu, kar ku bari ya kubuce mu. Ku cika masallatan ku rinka zuwa karatu. Duk abin da kuke, ku ware wa Allah lokaci, ku ware wa ilimi lokaci. Amma sakaci da rauni ga matasa suke akan addini, abun bai da kyau. Muna jin tsoron mu zo mu wayi gari Mu faɗa yanayin da za mu rasa waye zai mana limanci a masallaci, wa zai mana tafsiri da azumi, wa zai mana sallar tahajjudi, saboda duk matasan mu sun je sun shiga duniya ce a gaban su kurin. Muna jin tsoron haka. Kada mu zo mu yi rayuwa irin ta ƙasar Andalus, Spain. Ku je ku karanta tarihin Andalus. Malam, an yi Islama a Andalus, an yi malamai a Andalus, an yi addini a Andalus a da. Da samari matasan Andalus suka watsar da addini, suka daina zuwa jam'i, suka daina zuwa karatu, suka daina zuwa kaza, wallahi sai da aka wayi gari tafka tafkan masallatai na ƙasar Andalus, manya-manyan makarantu na Alkur'ani da suna na ƙasar Andalus, sai da suka zama coci-coci. Har yanzu da nake maka magana, masallatai da asumiya da komai, ga alamar tarihi shekara 100 kaza, da babban masallaci ne, amma yanzu ya zama church. Arna sun yi taking over, musulmin sun fatsama, sun shiga neman duniya, sun ce addinin ba shine abin yi ba, duniya za su nema, kuma Allah ya hana su duniyar. Wa daraba Allahu masalan qaryatan aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allah fa'adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya taɓa yin wata alƙarya da tana cikin ni'ima da jin daɗi. Ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan. Arzikinta yana zuwa mata ta ko'ina, sama da ƙasa, dukiya, arziki da kwanciyar hankali. Fa kafarat bi an'amillah, ta kafirce wa ni'imar da Allah ya mata, yi butulci. Ya ba ku dama kun yi watsar. Ka buga misali, Allah ya ba ku malamai masu karantarwa, Allah ya ba ku masallatai tafka tafka, Allah ya ba ku lokaci, amma kun ƙi ku yadda da ni'imar da Allah ya yi muku. Kun ce wani abu kuke so. Waccar al'ummar fa kafarat bi an'amillah, ta butulce wa Ubangiji ni'imar da ya mata. Fa azaqaha Allah, Allah ya ɗanɗana mata libasul ju'i wal khawf, riga ta yunwa da talauci da tsoro, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Duk lokacin da ka samu dama baka yi amfani da ita ba, wallahi za ka yi da na sani. Duk lokacin da kake cikin samartaka baka yi amfani da lokacin samartakanka ba, sai ka cize yatsa lokacin da ka tsufa. Duk lokacin da Allah ya baka dama ka tashi ƙarfe 3:30 ka ƙi kai sallar dare, kai ta bacci, ka zo kai da na sani baka farka ba sai bayan ƙarfe 7:30. Duk lokacin da Allah ya baka kuɗi baka gina makaranta ba gina masallaci ba, ka zo ka samu kariyar arziki daga baya ka cize yatsa ba kai komai ba, ga mutuwa ta zo, ga ciwo, ga matsala. Ya baka lokaci ka je sallar jam'i baka zuwa, amma kana iya zama a bakin titi akan teburi kai awa 5 a banza kana hirar banza. A kira sallah a masallacin unguwarku sai ka tashi ka kewaya ka buga abin hawan kai wani guri, baka zuwa sallah. A je masallatan ku a tarar da tsofaffi dattawa su ne a sahun gaba, ina samari matasa suna can ana huɗubar juma'a suna WhatsApp, ana huɗubar juma'a suna shiga 2go, ana huɗubar juma'a suna Facebook, saboda ɓata lokaci ne a wurin su saurari huɗubar da liman yake a juma'a. Za ka zo kai da na sani. Yau la yanfa'u nadamu, ranar da nadama ba za ta maka amfani ba. Imam Ibn Hisham ya yi wasiya wa ɗaliban ilimi, ya ce duk mai neman karatu ya zamanto ya yi haƙuri. As-sabr ala mashaqil ilmi, duk da falalar ilimin nan yana buƙatar sai an yi haƙuri. Wa tahsil, ya ce duk wanda ya haƙuri da ilimi to zai rabauta da samun falalarsa. Duk wanda ya nemi mace mai kyau sai ya yi haƙuri a kan wulakancinta, ko ba ka ba ne? Tana da kyau, kana neman ta, kana son ta, to za ta maka wulakanci, sai ka bi ta a haka. Duk wanda bai kaskantar da kansa ba wajen neman abu mai ɗaukaka, to zai tafiya yana rayuwa a lokaci mai tsawo yana cikin kaskanci da tozarta. Waman yasbir lil ilmi yazfar bi nailihi, waman yakhtibu al hasna'a yasbir ala al bazli, waman lam yuzilla an nafsa fi talab al ula Yasiru ya ishu dahran tawilan akha dhullin. Haka ya faɗa. So ashe dole sai mun yi haƙuri, mu yadda ilimin nan ibada ne. Al'ilmu salatu sirri wa ibadatul qalbi. Ilimi dan uwan jihadi ne. Wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin ta'ifa ta'ifatun minhum liyatafaqahu fi ad-dini wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Allah cewa ya samu wasu daga cikin ku ɓangare ɓangare, ƙungiyoyin ƙungiyoyin jama'a, samu waɗanda za su wakilci Allah su je su nemo ilimi. Liyatafaqahu fi din, idan sun yi ilimin su dawo gida su yi wa mutanen su wa'azi, wal yunziru qaumahum. Shi yasa wallahi muna alfahari, muna mafaɗa, muna maimaitawa. A garin nan misali, a ƙasar nan akwai ɗalibai da yawa, da ɗaliban addini da ɗaliban boko. Akwai 'ya'yanku da sun je Ingila, sun je America sun yi karatu, sun je Gabon, sun je Canada, sun je kaza sun yi karatu, sun je sun dawo. Kuna da 'ya'yanku da sun je Sudan, sun je Madina, sun je Iran, Iraki, ko sun je Misra sun yi karatu. Dan Allah mutanen Zandar, dan Allah mutanen Damagaram, a cikin waɗannan 'ya'ya kala biyu, da wanda suka je ƙasashen Turawa suka karanto boko da waɗanda suka je ƙasashen Larabawa suka karanto addini, su waye kuka fi amfanuwa da su? Su waye suke buɗe masallatai suke karantar da ku? Suwa suke zuwa suke muku wa'azi? Amma mun sani da yawa akan yi hanya, hukuma takan yi hanya wa mutane su je su karanto ilimin zamani a ƙasashen Turawa, amma da wahala kaga an yi hanya wa masu karatun addini su je ƙasashen Saudiya ko Sudan ko Misir su je su karanto addini don su zo zama limaman juma'a. Ai ga su nan muna gani, ga 'ya'yan wanda suka je suka karanto addini, suka yi ilimin addini, su ake amfanuwa da su. Babban burin su su koya muku addini, su kuɓutar da ku daga halaka. So ilimi ibada ne, kuma neman sa alheri ne. Al'ummar da ta sifanta da masu ilimi ba ta wulaƙanta. Ba abin da yake kama da ilimi. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum wal ladhina utul ilma darajat. Imam Ahmad ya ce al-ilmu la ya'diluhu shay. Ilimi fa ba a hada shi da komai. Liman sahhat niyyatuhu, ga wanda niyyarsa ta yi kyau a ciki. Shi yasa ake so a yi ikhlasi, a yi don Allah. Manzo Allah ya ce duk wanda ya nemi ilimi, wa huwa mimma yubtagha bihi wajhullah la yuridu illa an yanala bihi gharadan min ad-dunya aw aradan min ad-dunya lam yajid ra'ihatal janna. Hadisi sahihi ya ce duk wanda ya nemi ilimi da ake nema dan Allah, shi ya je nemo shi dan neman duniya, ya yi karatu ne dan shi ma shiga layin malamai a ce ai su ne malaman Zandar, hayya ka fata. Ya yi karatu ne dan a rinka gayyatansa manya-manyan taruka na gwamnati a ce su ne malaman gari, ayya ka kauce hanya. Ya je ya yi karatu ne dan a rinka girmama shi, ayya iya ladanka kenan. Ya yi karatu ne don ya rinka samun wani abu. Akwai malaman da suke neman ilimin addini su mai da shi shago. Ya yi karatun addini amma ya mai da karatun addinin shago, yana nan yana zaune yana jiran ta annabi da iliminsa na addini. Ka kauce. Ɗaliban ilimi, a ƙarshe ina muku wasiya, ku zamanto masu ƙulla alaƙa da malamai. Duk matashin da yake wata unguwa, in dai akwai malami na addini na sunna unguwan nan, ka yi ƙoƙari ya san ka, ya zama kana kusa da shi. Ku rinka bin su gindi da ƙafa, ku ne musu hidima, kuna ɗaukan karatunsu. Wallahi wata ran za ku wayi gari ba ku gansu ba. Allah ya zama kana da alaƙa da su. Kar ka yadda unguwarku a ce shahararren malamin unguwarku ko limamin unguwarku bai san ka ba. Kar ka yadda ya zama da ku ake program na addini. Mulazamatu shuyukh kenan. Kar ka yi girman kai. Ba a yin girman kai wajen girmama malami da neman albarkarsa.
Duk masu neman duniya su je su laɓe su makale wa 'yan siyasa ko masu kuɗi. Kai ya ishe ka ɗaukaka ka makale wa malami, kullum kuna tare da shi. Hal ilmu harbun lil fatal muta'ali kasairi harbun lil makanil ali. Yanda ka san ruwa zai yi wahala ya haura kan dutse, to haka kuma duk ɗalibin da yake da girman kai akan alaƙarsa da malaminsa, to ilimi ba zai same shi ba. Ta'allam falaysa almar'u yuladu aliman wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahilu. Kai karatu, babu wanda ake haifarsa fa da ilimi. Duk wanda ka gan shi da ilimi, zuwa ya nema. Mai ilimi fa ba daidai yake da jahili ba. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Allah ya fitar da ku daga cikin cikin iyayenku ba ku san komai ba. Wa inna kasiral qaumi la ilma indahu wa inna kabiral qaumi la ilma indahu saghirun idha iltaffat alaihi almahafilu. Aka ce duk girman mutum a cikin mutane, duk matsayinsa, duk ɗaukakansa a cikin mutane, in dai ba da ilimi, to wallahi tallahi ƙarami ne. Za a zo inda za a zo, duk rawaninka, duk jiniyar da za a maka, sai dai ka koma gefe, sai a kira malami, shi zai yi bayani a wurin. Ya ku yan uwana musulmi, wannan wasiya ce da nasiha ce. Yanzu ma zan tsaya, ba sai ka bayani ba, yanzu ma zan tsaya.
Likitancin da za su
Ok, ba tambaya.
Ba tambaya.
Muna da ɗan kun san mu je rediyo ne yanzu. Yayi ya tuba tun ɗazu, yanzu ma cewa in ci gaba, amma dai ba zan ci gaban ba. So wasiyar da nake mana, ya koyan uwana, kun ga wannan wurin gaba ɗaya an yi shi ne don ilimi. Babu wata manufa da aka yi shi sama da a karantar da al'umman nan su amfana da shi, da na nesa da na kusa. Mu ɗin nan da muka zo kuka gan mu yanzu muke tare da ku, ilimin ne ya kawo mu. Dan gurin nan da kasuwa ne, wallahi tallahi Imam Yushau ba zai gan mu ba, dan ku ba kasuwanci muka zo ba. Inda ake harka karatu can za mu je. Kuskure ne babba wani matashi daga cikin matasa a nan, ko wani dattijo cikin dattawa da Allah ba shi lafiya da haƙuri da zai iya zuwa ya amfani da karatu a wurin nan musamman, ya zama baya fa'idantuwa da shi, da kuma sauran marakis da masallatai da ake da su. An zagaya da mu garin nan wurare da dama mun gani, islamiyyu dai akwai su, wurin karatu akwai su, amma abin da muka lura, masu makarantun islamiyyun, masu zuwa makarantun, malaman matasa ne wanda suka je jami'a suka gama, amma a cikin ɗaliban yara ne ƙanana sai 'yan mata. Amma ainihin matasa da suke da shekaru 25 ko 20 ko 18 ko 17 akwai ƙarancinsu. Suna ina? Sun tafi filin ball. So duk wani ɗalibi ko duk wani matashi da yake a unguwarsu akwai masallaci kuma ana karatu, to lallai gobe gobe ka je ka sajjala ka sa kanka a ciki. Lallai kana cikin 'yan mutum wannan wuri da ku za a yi harka, kuma ba za ka rabu da komai ba. Ai ga sunan matasan da suke karatun, me kuka fi su da shi? Abu na ƙarshe, tunda ba za mu yi tambayoyi ba, akwai wata musifa guda ɗaya, ni nakan ɗauke ta a matsayin musiba ne, wanda ita ma ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da ku mu yi ƙoƙarin mu kashe wannan musifar, mu yi maganinta a garin nan. Amma a matsayina na baƙo, shawara ce zan bayar. Ilimin zamanin nan yana daga cikin abubuwan da suke suna da muhimmanci. Daidai gwargwado ba ku da matsala, matasan ku suna zuwa maza ana yin karatun nan, amma akwai guraren da akwai suna da muhimmanci da ku mai da hankali a kansu, don kada a zo a yi muku illa a cikin gidajen ku ba ku farga ba. Na'am, akwai ku a cikin jami'an tsaro. Na'am, akwai ku a cikin 'yan kasuwa. Amma a garin nan yau Duk ustazancinka da addininka, idan matarka ba ta da lafiya, tana da ciki ko tana da laruran mata, za ka kai ta asibiti, to za ka ga wulakanci. Saboda in sha Allahu ta'ala likita namiji ne zai zo ya buɗe ta. Akwai abin da muke ce da shi scanning da Turanci, ban san da Faransa mai ake cewa ba. Scanning. Kaga buɗe cikin mace ake yi, a yayyafa mata wani abu da kwamfuta ana gogawa, sai an sauke har ƙarƙashin cibiyarta. Menene? Ecography. Yanzu da daɗi mutum ya ɗauki matarsa da addininsa ya ce ba namiji ya masa haihuwa. Idan mace za ta haihu ta je asibiti, namiji ne zai karɓe ta. A ce wai garin nan gabaki ɗaya babu likitoci mata, gynec doctors, wanda za su rinka lura da matanmu idan sun zo da larurori. Ba mu da private private asibiti wanda matanmu za mu kai su mata su duba su. Babu 'yan mata ne a garin nan? Yaran ba suna yin karatun bokon ba? Me yasa idan suna karatun bokon ba za a sa su yi karatun likitancin ba? Ba daidai ba ne. Yanzu bari muku tambaya, don Allah, kuna da ƙwararrun likitoci na mata? Ƙwararren likita mace a nan garin Zandar sun kai bakwai? To biyar fa? Hudu fa? Guda uku babu? Guda biyu fa? To guda ɗaya. Yanzu duk jama'ar garin nan, duk faɗin garin nan, babu 'yar garin nan musulma da aka tura ta ta karanta likitanci da za ta share mana hawaye, ta rinka duba matanmu? Babu? To kaga igiya jike kenan, abu ya ɓaci. To kaga wannan masiba ne. Ku tura 'ya'yanku in za su yi karatun nan na bokon nan, ya zama larura a samu su zuciya su sa 'ya'yan su je su yi lakwal ɗin nan, su karanta sciences, su samu karatun likitanci. Alal aƙalli ku samu kamar biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10 masu kuɗi su buɗe musu asibitoci da za a rinka tura mata suna ganin su. Amma yanzu da usta mataka ta sa niƙabi, ta sa hijabi yana jan ƙasa, ta riƙe kaza, ta rufe jikinta, tsoron Allah, tana tafiya kamar mala'ika, amma za ta je asibiti wani ya buɗe gaba ɗaya kwashe ta. Ba haka ba ne? Tana zuwa asibitin namiji likita ce buɗe, cire, cire niƙabin, ta ɗauke ta ajiye, kwaɓe hijabin, ta zare hijabin a gaban namiji balagagge baligi, ya balaga har ya zama balangu a bushe, ta cire, ya buɗe ta, ya duba ta, ya taɓa inda ya ga dama a jikinta, ya mirgina ta. Wai wata mata ta je likita yana duba ta, namiji ne, kunya ya dame ta rufe fuskarta, ana mata duk abin da aka mata haka saboda kunyar mace. Ya akhi, hadha da'af, wannan rauni ne. Za ku iya yi kuma ya kamata mu yi zuciya. Yau idan akwai wanda yarsa tana makaranta, ya zuciya, yana da hali ya taimaka mata yi karatun likitancin nan. Malam, ina jin ko akuya ce ko tunkiya take haihuwa, ina jin ka dan kau da kai, ba daɗin gani. Ballantana mace musulma za ta haihu. Ka san ya suke za su haihu nan? Kwabe su fa ake, su kwanta su rigingine haka, a buɗe kafafuwan su haka, a daga a haka ɗan zai fito. Kuma wallahi idan ta kama an samu kuskuren haihuwa, hand glove yake sawa, irin safar hannu ɗin nan, haka zai sa ya cusa hannunsa a cikin gabanta, yana danna cikinta haka, yana jawo ɗan namiji. Yanzu dan Allah, ina ustazancin na mutum? Ina sunna din? Kun ɗauka sunnar mu haɗu a masallaci mai wa'azi mu tashi? Ba za ku shiga cikin gwamnati ba, a cikin ma'aikatan gwamnati ku samu wakilai? Kun ɗauka tafiyar sunna haka take? Mu zo mu gadarwa kanmu da wulakanci da kaskanci. Dan ma Allah ya taimake ku, galiban ba ku da kafirai, ba ku da arna. Inda a ƙasashen da suna da kafirai ne da arna, wallahi arni ne zai zo ya buɗe matarka. Arne ya sha giya tatil da cross a wuyansa, shi zai buɗe matar taka. Su da Allah a gyara. Akwai matsala guda, an kawo kukan cewar idan kuma matan suka je suka yi karatu likitanci, suka daɗe suna karatu, kuma sai mutum ya rasa miji.
Idan yarinya ta daɗe tana karatun bokon, to sai kuma ta rasa wa zai aure ta. Wannan yasa da yawa daga cikin matan ba sa iya jurewa su yi wannan karatun likitancin, don saboda yana ɗaukar lokaci. To kaga idan ɓera yana da sata, daddawa kuma tana da wari. Idan gafiya tana ɗauke-ɗauke, kai kuma mai gida kana da sakaci, ya aka yi ka bar abin da za ta ɗauka? Kenan kuma ya kamata matasa ku ji tsoron Allah. Akwai matan da ya kamata, tunda suna karatu ne mai manufa, a taimake ta, a taimaka mata, a yi haƙuri ta yi karatun, ko kuma tana cikin yin auren a yi mata hanya ta yi karatun, a kai ta a dawo da ita, a kai ta a dawo da ita, tana aurenta tana karatu, don a yaye mana wannan bakin cikin da hawayen da yake zuba mana. To akramakallah, karatu yana da wuya. Akwai wani neman kuɗin da bai da wuya a garin nan?
Mutane ne kawai suke son shi abin ne ba su ba aiki ne mai wahala.
To tunda aiki, tunda yanzu duk wahalarsa, sai mu ce saboda wahala sai mu bari mu ɗauki wannan kaskancin? Babu wani karatun da yake da sauƙi. Ba yanzu nan muka jawo Qur'ani ne, wala qad yassarna alqur'ana lizikri fa hal min mudakkir. Amma annabi da aka ce yayi, sai da aka matse shi. Cewa ma wai yana da wahala ba za a yi ba ma ba taso ba. Akwai wasu karatukan suna da wahala, ai ana yi, ko ba ka ba ne ba? Wallahi ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, a ce a unguwan nan a yi zuciya a fidda mace ɗaya biyu da za ta yi wannan karatun. A can unguwar a yi zuciya a fidda ɗaya biyu da za ta yi, ko a samu ƙungiya ta samu ɗaya daga cikin ɗalibai mai ƙoƙari, a ɗauki nauyinta, a haɗa baki da iyayenta, a nemi mai aurenta ta taimaka mata ya aure ta, a sa ta aje a yi, ta je ta yi karatun nan, tunda tana da ƙwaƙwalwar da za ta yi. Malam, me yasa a sauran ƙasashe ana yi, duk su suke ba su mutu ba, sai nan sai a ce da wahala? Su sauran mutane da suka yi a can ƙasar da wanda suka yi a can ƙasar, a su ba mutane ba ne? Ai mutane ne su.
Malam, agalabiyar mazajen ne da mata guda kuma da zai iya haƙuri ba, ita kuma.
Akwai wannan matsalar. Matsala ta uku ita ce su ma matan ba su da kirki ƙwarai da gaske. Yanzu misalin mutum yana da mace guda, wataƙila tana sha'awar ta yi wannan karatun, kullum tana hanyar makaranta, tunda yana cin lokaci, sai ya ce ki je ki ci gaba da karatun, na ɗauki nauyi, amma zan ƙara aure. To za ta yaƙe shi, ba za ta bakka ka ƙara aure ba. Amma fa kullum tana zirga-zirgar za ta je ta yi karatu. Ma'ana mazajen za a samu wanda zai iya barin matarsa ta je ta yi karatun, amma kuma idan ya zo zai ƙara aure don ya rage mata wahalhalun aikin gida, ya taimaka mata, a nan kuma sai ta ce ita kuma bata yadda ba. Don haka dole ka zo ka zauna kana koran sauro, kana gyangyaɗi, tana makaranta, kana jira ta dawo, bata ɗora maka abinci ba, wai sai dai ka haƙura haka. Haka wannan shi ma ba daidai ba ne. Tilka idan qismatun diza, wannan ya zama rabon zalunci kenan. Almuhim, do Allah mu kula da wannan. In har za mu zo nan mu ba da wani saƙo mai muhimmanci, to da Allah muna ba da wasiya daga nan zuwa baɗi, shekara ɗaya, shekara biyu, duk lokacin da Allah ya dawo da mu, Allah sa a mana albishir, a ce ya malam, a garin nan muna da yara 'yan mata da mun sa suna karatun likitanci, insha Allah nan da shekara 4, 5 za su gama, za mu samu likitoci mata a garin nan. Wallahi Zandar ta fi ƙarfin wannan abun, wallahi Damagaram ta fi ƙarfin wannan abun, wallahi za ku iya yi. Kai, a nan gurin in mun ga dama, wallahi za mu iya fidda likitocin nan mata guda uku, huɗu, biyar a nan. Gani ga ku, kuna gani na, ina kallon ku ganin annabin tsohuwa. Kuna da mata, 'ya'ya suna da ƙwaƙwalwa, kuma kuna da rufin asirin da za ku iya musu. In har an yadda yi wa addini aiki ya shafi wannan abubuwan, to da Allah mu tura ya musu su yi wannan karatun. Allahumma ya Rabbi ya Rahman ya Rahim, Allah ka yafe mana kurakuranmu, ka sa aljanna ce makomar mu. Ku yi haƙuri na yawaita muku surutai da maganganu. Abinda na faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda na yi na kuskure ko tuntuɓen harshe, ina neman Allah ya yafe mun. Kuma Allah Ubangiji ya sanya albarka a wannan gari. Dattawan mu nan da muke tare da su na sunna da suke tafe da mu dare da rana, Allah shi musu albarka. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya a ƙasar mu. Wannan gari namu, Allah ka sa masa albarka. Mu kuma da muke kan hanya, sai ku raka mu da addu'a. Na'am, mu da muke kan hanya kuma ku dafa mu, ku raka mu da addu'a. Allah kai mu gidajen mu lafiya. Allah kuma ya sake gama mu, kuma ya haɗa mu da mu da ku wani karo na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.